Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ganin bidiyon tsiraicin Tiwa Savage zai iya sa ni na suma, in ji Sanata Shehu Sani. An kama su sun yanke farjin wata yarinya. Wata balahira da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta kudancin ƙasar nan shine batun bidiyon tsiraicin mawaƙiya Tiwa Savage da ya ɓulla a yanar gizo da wani namiji yana lalata da ita. Wanda wannan batu ya matuƙar ɗaukar hankali a tsakanin jiya da yau, duba da shaharar mawaƙiyar da kuma ƙazantar bidiyon. Domin idan Tiwa bata zama mawaƙiya ta ɗaya ba, ba za a iya irga mawaƙa uku mata a kudancin ƙasar nan sunanta bai zo ba. Tun kafin bayyana bidiyon da wasu satuttuka, mawaƙiyar ta sanar da jaridar Punch cewa wani yana mata barazana da zai yaɗa bidiyon tsiraicinta idan har bata tura masa kuɗi ba. Kuma a ce wata bidiyon ba tsoho ba ne, da saurayinta na yanzu aka mata bidiyon. Sai dai ta sha alwashin ba za ta ba wa mai son bata mata sunan ko sisi ba akan abin da ta yi na al'ada, a cewar ta. Shi kansa saurayin nata hankalinsa a tashe yake. Bayan sati 2 da yin hirar, sai kuwa ga ƙazamin bidiyon yana yawo a kafafen sada zumunta, inda wasu masu bin ƙwaƙwafi ya ta danganta bidiyon da wasu hotunan da take sanye da rigar da aka yi lalatar da ita. Sai dai wani abu da ya fi ɗaukar hankalin mutane shine halin ko in kula da lamarin da mawaƙiyar ta nuna, inda ta ci gaba da tallata sabuwar waƙar ta mai suna Somebody Son a shafinta. Masoyinta da 'yan fim da mawaƙa 'yan uwanta kuma na ta ƙara mata ƙarfin gwiwar juriya halin da take ciki. Sai dai wasu na ganin wannan rashin kulawa da Tiwa ta nuna tsantsar rashin kunya ce da rashin sanin darajar kai a matsayinta na mai ɗaukaka. Tamkar nuna duniya ganin tsarkinta ba komai ba ne a gurinta. Wasu kuma na zargin saurayinta da sakin bidiyon domin babu fuskarsa a ciki. Wasu ma na cewa sabon abubuwan da take nuna wani kusan miliyan 70 shi aka bata aka yi lalata da ita, kowa dai na tufa albarkacin bakinsa. Shi ko Sanata Shehu Sani da ke Kaduna gargaɗi da kar a sake a tura masa bidiyon lalatan mawaƙiyar a shafinsa, domin idan ya gani zai iya suma. Dan da aka tura masa wani bidiyo makamancin irin haka sai da ya yi kwana 2 a gadon asibiti, a cewarsa. Ga abin da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Gargaɗi, kada wanda ya turo min da bidiyon Tiwa don Allah, saboda kada na suma. A lokacin da aka turo min da bidiyo makamancin wannan sai da na yi kwana 2 a gadon asibiti domin ni din mai rauni ne. Wannan magana ta sa an yi ta cece kuce a shafin Sanata Shehu Sani, inda wasu ke zargin ai ya ma riga da ya gama bidiyon, jan magana ne kawai. Wasu kuma na cewa suna da shi in yana so su tura masa, wasu kuma cewa suke idan an tura masa ya gani su ma ya turo musu. Yayin da wasu kuma ke ganin barkwanci ne kawai da raha irin ta sanata. Kayan yanzu dai batun wannan bidiyo na mawaƙiya Tiwa na daga cikin manyan kanan labaran ƙasar nan, inda ake ta cece kuce kan lamarin. Ita kuna ci gaba da tallata waƙar ta mai suna Somebody Son ko a jikinta. Inda wasu ke ganin da ta sani tun ta tura musu kuɗin ko dan ƙaramin ɗanta mai shekaru 7 da nan gaba zai tashi ya ga bidiyon ko a goranta masa. A nan kuma wani lamari ne mai ban takaici ne ta jami'an tsaro suka yi ramda wasu matasa da suka yanke mafitsarar wata ƙaramar yarinya da nufin za a yi musu asiri da za su yi kuɗi. Ƙarshe bayan sun aikata wannan ɗanyen aiki asirin su ya toni, suka kuma amsa laifinsu.
Rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi dai na ci gaba ne da samun nasarar bankaɗo waɗanda ke da hannu wajen yanke al'auran yarinya 'yar shekara 6 da ke ƙaramar hukumar Jama'are a jihar Bauchi. Abdulkadir Wada, ɗan kimanin shekara 20, shine mutum na biyu da aka kama bisa wannan laifi. Ya amsa laifinsa a idon duniya, inda har ma ya yi nadaman aikata wannan laifi.
Dalilin da ya sa muka aikata wannan aiki, wani malami ne ya samu muka aikata.
Malami ko boka?
Boka. Ya ce mana idan har mun kawo nan mafitsarar za mu yi kuɗi. To, mun yi magana da shi malamin da ni da abokina Walidi. To, akwai wata rana da muka fita da safe akan mun fita neman wannan abun. Mun nema, mun nema har ita mafitsaran yarinya. Mun nema, mun nema har sati guda ba mu samu ba. Mun koma wurin malamin, sai ya ce mana ya kira rufanai sun yi magana akan cewan ai ya ga cewan muna neman abun. Don haka an ƙara mana kwana 3. To a cikin kwana ukun da aka ƙara mana, mun yi kwana 2 muna nema dai ba mu samu ba. A kwana na ukun da ya cika shine mun fita mun je mota anguwa da ake kiranta Kwata a anguwan a Jama'are. To da muka je mu Kwata sai muka ga wasu yara su biyu, babba da ƙarama, sun siyo garin kwaki a hannunsu. Da suka siyo garin kwaki sai shi abokina sai ya kira su.
Ya ce ta zo zai aike ta, ya babbar ta ce ita bara ta zo ba, aikanta aka yi. Sai ya ce karaman ta zo ta. Da ya karaman ta zo ta, ya tura ta wani gida, ya ce ta kira mar Maryam. Da ya ce ta kira masa Maryam, bayan ta tafi sai na ce masa akwai Maryam a gidan ne? Sai ya ce babu Maryam. Yarinyar da ta dawo, dama kan ta dawo ya umarce ni da cewa in ta dawo kawai na kama ta na shaƙe ta, akwai wani kango a bayan gidan in shigar da ita. To da na dawowa ta ce ba Maryam a cikin gidan. Tana dawowa ni kuma na kama ta na shaƙe ta, na shiga da ita gidan. Yana waje yana tsaye yana dubawa, yana shigowa na shaƙe ta tana ƙasa tana burburwa har ta daina motsi. Ya ɗaga hannunta, hannunta ya shika. Sai zaro kansa yana cikin yankewa mafitsaran. Shi abokina Abdurra'uf Adamu gashi nan a kusa da to yana cikin yankewa sai ga wani almajiri. Almajirin yana shigowa, shi bai gan shi ba, ni na gan shi. Sai na ce masa ga na wani almajiri fa ya gan mu. Shikenan sai ya ce to mu gudu. Muka tashi muka fita da gudu, amma kuma dama kan mu shiga cikin gidan akwai yarinyar da ta gan mu, ta san mu. Ba a ƙayyade yadda za a ba mu ba, an ce dai in muka kawo za mu yi kuɗi ne.
To kuɗin kamar taya ne, shi wanda ya sa ku yin zai ba ku kuɗi ne ko kuma kawai za ku yi arziki a duniya ne?
Za mu yi.
Shi ko wannan tsabar taɓewa ɗan uwan mahaifinsa ya bawa masu garkuwa suka ba shi 2,000 kacal. Ku ji fa wannan taɓewa.
Haɗuwa da su ta sanadiyan da san su kenan.
To yanzu shiga ka wannan harka kimanin mutum nawa ka kashe?
Ai ni shiga na wannan harka ko bindiga ban taɓa riƙewa ba.
To kai sanadiyan satan mutane nawa?
Sanadiyya guda ɗaya ne wanda na ɗauki lamban ƙanin babanmu na ba Ayuba ya tura ma Isa aka je aka kashe shi ne wanda ne sanadiyan. Sauran duk wanda zan lissafo muku kiran mu ake yi, kiransa ake yi, aka kira sai aka kira ni ma sai mu haɗu.
In na fahimce ka, shi wannan ƙanin baban naka da ka ba da lamba shi ne aka kashe?
Eh, shi ne aka kashe shi.
Ƙanin babanka?
Eh.
Shi waye wannan?
Alhaji Kadade.
To sun lissafa abubuwa da ya faru da dama, an ce da kai aka yi satan low prosi wato asibitin kutare.
Zahiri.
Aka ɗibi mutane takwas. Ka san kun kai farmaki ofishin 'yan sanda.
Zahiri.
Kana cikin wanda suka kai farmakin nan a lokacin kana wajen?
Ni lokacin muna wurin gidan ne. Wanda ya zo ya kawo farmaki ƙofar ofishin 'yan sanda Isa ne.
To kun je kun ɗauki Profesa Aliyu Muhammad da ke nan Wusasa.
Eh.
Har aka kashe ɗan shi. Wannan da kai aka kitsa ko kai ka kitsa shi?
Ba ni na kitsa shi ba.
Amma da kai.
Ibrahim Dogo shi ya bada aikin. Amma ni sun taho da ni ne akan akwai inda suke tunani wasu kwazanzami ba za su gane ba, zan nuna musu hanya. Amma Ibrahim ya bada aikin kuma an kashe shi.
An ce akwai wata likita ma da kuka
Kwanan baya kun je zangon nan zangon Zangon shanu kuka ɗauki mace mai ciki.
Mun je zango. Eh. Mun ɗauki wata mace a
Aka yi artaba da ku. Ba mu bayanin yadda abin ya faru.
Nan ma nan da Usman mai adda da Hamisu su suka kira aikin, suka kira mu nan da Nuhu da Nura da Idi da Sha'aibu.
To yanzu
Miliyan nawa kuka karɓa a hannunsu?
Ai ni duk ban bi su dauji ba, su gaya min kuma abin da aka ba su.
Nawa aka baka kai?
A na lebresi da suka zo sun bani 2,000, suka ce man sai in sun je diyan da kenan zan ji a waya. Da suka je kwana biyu na ƙara kiransu a waya, suka ce man idan ina da ƙarfi in zo in karɓa. Tun daga nan ban ƙara yi musu magana ba. Wa'innan ma duk da aka zo aka yi ban ma musu magana saboda abin da ya faru ba.
To na bayan fa nawa aka baka?
Ko sisi ba a bani ba. Wannan 2,000 da aka bani a lebresi shi kenan abin da aka bani.
Kun karɓi miliyan 10 wajen Profesa Aliyu Muhammad. Nawa aka baka?
Ba su gaya man yanda aka bani, ba su gaya man yanda aka bayar ba, kuma ba su bani ko sisi ba a wannan.
Kana da bindiga taka?
Ban da shi.
Ina kake, ya kake kana shiga cikin masu makami kuna tafiya aiki?
Ni iyakan wuƙa nake ɗauka.
Yanzu tana ina wuƙar?
Wuƙan tana gida.
A ina ka ajiye ta?
Wuƙan tana saman kushin ne. Mata ma na bin mata na tana yanke yanke da shi, yanzu ma ban ɗauka tun daga.
Kana da mata?
Kana da aure kenan?
Ina da mata.
Ƴaƴanka nawa?
Ƴar ƴana ɗaya ne, watan ta ma 4 ne.
To yanzu gashi hukuma ta samu nasarar kama ka.
Zahiri.
Ya kaji da aka ce an kama ka?
Na ji wani iri a jikina.
To ka yi nadamar aikata hakan?
Ina makaina addu'a da ma ƴan uwa musulmi.